Uwanka ya faɗi magana tana da fuskar da za ka ɗora ta mai kyau, amma ka ki ɗora ta akan wannan kyakkyawan fuska ɗin. Tana da yanayin da za ka yi mata fassara kyakkyawa, amma ka dinga laliban mummunan fassara kana ɗora ta a kai. Domin misali, maganar da yi, dukkanin wanda ya kalle ta ya san a babi ne na isti'ana, babi ne na neman taimako, wanda ga aya alqur'ani Allah subhanahu ta'ala ya faɗa: "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Haka nan Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin littafin sa mai tsarki: "Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu." Idan Allah ya tura maka wata cuta, ba mai yaye maka idan ba Allah subhanahu ta'ala ba. To kaga a wannan siyaki ne, a wannan babi ne Malam Idris ya ɗauko zancensa, ya ce la Shehu wani, la wani, la wani, la, ya ce har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da ya faɗa abu ne wanda yake tabbatacce a aqida bisa doron Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma hanyar isar da saƙon a nan ne ya samu wannan kuskure. To kaga ko ba daidai ba ne ba, zalunci ne ka ɗauko wannan maganar tasa da Qur'ani da hadisi suka yi stamfi a kanta, ka zo kana cewa daidai take da wanda zai ce annabi ya yi faɗi, daidai take da wanda zai ce annabi ya yi ƙwace, daidai take da zai ce wanda zai munanan maganganu da wancan mutumin ya faɗa, ka ce duk ɗaya suke, duk kuɗin gora za a yi musu. Babu shakka wannan shi ne ƙarshen zalunci da wasu suka yi. Kuma dama wasu daga cikin wanda suka yi wannan maganganu suna da cikakkiya tsakaninsu. Akwai waɗanda ya zo ya yi dibet da iyayensu, ya kure su a fadar Sarkin Bauchi, ya sa iyayensu kuka. Da haka suna ganin ya za a yi karama wa iyayensu, shine sai amfani da gwamnati ta zo ta zalunce shi, ta cutar da shi, wanda kaga babu shakka ba su bi hanyar da ta dace ba. Kamata yi yadda aka yi mas'ala ta ilimi kure iyayenku, to kowa ku kure shi a ilmance, ba ku yi amfani da gwamnati wajen ta busa masa masallaci ko ta zo ta kama shi ko ta zo ta ɗaure shi ba. Haka nan a ɓangare na biyu dai, akwai waɗanda suna ganin ɗan fahimtar da aka samu tsakanin Ahlus sunna da ƙungiyoyi na ɗariƙun sufaye, wasu wannan abin ya musu zafi. Suna ganin ya za a yi ɗan izala su zo su haɗe da ɗan ɗariƙa. Suna ganin idan an yi wannan haɗakar, duk wata ɓarna da ta taso nan gaba, to za a iya maganinta, za a iya kawar da ita. Duk wanda za su saki munanan maganganu, za a iya kiransu a tsiye su. Da haka wannan fahimtar da daidaiton da aka samu, wasu ya ne musu bai musu daɗi ba, ya ne musu raɗaɗi a zukatansu. Da haka ga wata dama ta samu, ya za a yi su tunzuro wancan ɓangaren, ai ga wani ma ya yi kaza, su har yi tsagari sai da za a zo wancan fahimtar da aka samu da wannan daidaiton da aka samu da haɗakar da aka samu a tarwatsa shi. Babu shakka shi ma wannan mummunan manufa ne, domin idan za a ce manufar wani shi na al'ummar annabi sun haɗu domin su gudanar da ayyuka na alkhairi, kai kuma tunaninka a gefe shine wannan abin ya zo ya rushe. Tunaninka shine a ci gaba da gaba da juna, tunaninka shine a tarwatsa al'umma, tunaninka shine a baza masu. Babu shakka wannan mummunan manufa ce, wanda a cikin waɗanda suka saki baki din suka dage akan sai an yi magana akan Malam Idris, akwai waɗanda har aka gama kisan Abdul Jabbar ba su iya sa baki ba. Suna against na cewa bai ma halatta ma a haɗu a yi tarayya da izala da wahabiyya da salafiya wajen maganin Abdul Jabbar ba. Wasu wannan shi da ra'ayinsu. Duk wani mitin da aka yi da duk wata tattaunawa da aka yi, suna gaba da wannan abu. Kuma sun shigo wannan matsala ɗin da maganganu waɗanda suke marasa tushe, kamar wancan wa yake da suna, wani wai sakatare na shura, wani wai barista, ana magana iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kana kawo shubha wai gashi da annabi ma ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, dan uwanka ma za ka iya taimakon sa. Kaga wanda ya kamata ya koma makaranta, domin wanda za a yi magana ta al-isti'ana ka zo ka kawo wannan hadisi, ya fi nuna cewa baka ba san inda aka dosa ba. Domin ana magana akan abun da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake roƙa, baya halatta ka roƙi wani. Dan uwanka zai iya maka sila na samun arziki, amma bai sai azurta ka ba. Mai azurtawa shine Allah. Wani zai iya kawo maka agaji, amma abin ya amfani ka bai isa ba. Yanzu sau nawa muke zuwa asibiti? Kowa ya rashin lafiya, ciwon kai ya same ka, sai dai ka tafi wajen ganin likita. Amma likita ya ce baka lafiya? Bai sai ya baka ba. Ne zai baka? Allah subhanahu wa ta'ala ne.
To da haka abin da ake magana a kai shine abin da Allah subhanahu ta'ala shi shi kaɗai yake yi, baya halatta ka roƙi wani Allah subhanahu ta'ala a kai. Allah shine mai azurtawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai talautawa, shine mai cutarwa. Yau duk duniya idan ta haɗu za ta cutar da kai, annabi ya ga Abdullahi dan Abbas. Ba su isa cutar da kai ba sai da abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara zai cuce ka. Idan